To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, muna wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda masu kallon mu da masu sauraron mu, muna tare da kowa, muna ma kowa fatan alkhairi. A yau ranar Juma'a, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama, ya ba mu iko da mu zo mu haɗu domin mu ƙara ma junanmu sani game da abin da ya shafi wato ilimin forex trade. Kamar yadda muka yi alƙawaranta, yau za mu fara da wato introduction to forex. So alal haƙiƙa mutane sukan ji ana cewa forex trading, forex trading, to mece ce forex trading? To insha Allahu idan ku bi mu sannu a hankali za mu yi muku shimfiɗa, za mu fara da shimfiɗa na abin da ya ƙunshi forex. A in har ka yi haƙuri, ka bi mu dalla daki-daki, ka bi wannan shimfiɗa da za mu yi, to alal haƙiƙa a ita karan kanta in ka tsaya kamar zan ce ma ka sami wato wani ɗan ɓangare wanda ya zama key ne wanda zai haskaka ma wato abin da yake gaba. Abu na farko shine insha Allahu ba da tsaye-tsaye ba, insha Allahu abin da muke cewa shine introduction to forex. Za mu fara da fundamental analysis. Idan aka ce fundamental analysis, wato kamar yadda muka gabatar tun a farko, shi forex market mutane suna ɗaukansa abu ne kamar mutum ya karanta ko ya hango wani abokin shi yana yi, sai ya burge shi, ya ba shi sha'awa, shi ma bari ya shiga, wato ya zura gugarsa rijiya ya yo nashi tumbulin. So a forex ba haka take ba. Wato profession ne duk yadda ka san medical profession, accounting profession, engineering da dai sauransu. Yadda kowanne yake, za ka ga wani ya fara karatunsa tun daga nursery zuwa primary zuwa secondary har university zuwa masters, wani ma har PhD zuwa professor. A forex market kusan ita ma haka ne, sai dai ɗaya ne, sai dai da yake shi a dunƙule yake a cikin economics. Waɗanda suka yi karatu na economics zai fi wato saurin fahimtar me ake nufi da forex sosai. A economics under financial, wato wani ɓangaren, sai ka ji ana cewa banking and finance, something related to that. So haka kuma ɓangaren kamar yadda mutane suka sani, economics is the mother of social science. To duk waɗansu kamar su accounting, business management, actuarial science, statistics da dai sauransu, duk suna cikin wato economics. So forex market ita karan kanta ma is not an exception, tana da matuƙar faɗi. Harka ce wacce take da alaƙa da exchange, kuma wannan exchange ɗin yana faruwa ne sanadiyyar cinikayya da yake faruwa tsakanin ƙasashe na duniya. So kuma ita forex market ita ma ɗaya ne Daga cikin abin da ake kira financial market. Idan muka ce financial market, muna nufin su kaman stock market, kamar forex market ɗin karan kanta, kamar derivative market, irin su bonds market, irin su cryptocurrency market, irin su commodity market. So duka waɗannan kasuwanni suna alaƙa da canje-canje na kuɗi, don idan za ka sai shares na kamfani, dole kana buƙatar bayani waɗanda suke da alaƙa da fundamental, technical da psychology. Ka fahimci kamfanin, management structure na kamfanin, teams na kamfanin, management teams, sannan financial statement. A financial statement ɗin, ka san ta yaya suke samun ciniki, ta ya kuma expensive ɗinsu suke ƙoƙarin controlling, saboda su sami profit yanda ya kamata. Sannan kuma saboda su sami profit yanda ya kamata. Kuma yana da kyau har ila yau ka san balance sheet na kamfanin don ka san financial status na wannan kamfanin. Duka waɗansu composition na wannan financial statement na game da asset, liability da kuma equity na wannan kamfanin. Sannan kuma har ila yau, ba ma sanin hakan ba, dole sai ka yi ƙoƙari ka san yaya kuɗi yake shigowa ga wannan kamfanin, ya kuma yake fita daga wannan kamfanin, ta abin da ake kira da suna cash flow statement. So akwai kuma waɗanda suke son cikakken bayani na game da statistic, wato financial ratio na wannan kamfani. Duk sukan yi hakan ne ba don komai ba saboda investment za su yi. Suna so su cusa kuɗi a inda ya dace, kuma suna so su samu sakamako a lokacin da ya dace. So duk wa'yannan bincike-bincike ko lissafe-lissafe duk ana yi ne ba don komai ba sai saboda a samu ƙaruwa. To kuma a yayin da za ka sayi shares a kamfani, dole kuɗi ne zai fita ya shiga. Yayin da za a biya ka, watan kuɗi ne zai fito daga wannan kamfani. So wannan a taƙaice ɓangaren kamfani kuma wannan a taƙaice kenan. Ɓangaren kamfani kuma, idan muna magana ɓangaren kamfani, to muna maganan wato muna magana ɓangaren micro.
Idan a ce micro, wato micro fundamental na wannan kamfani kenan. To amma idan muka zaɓi ɓangaren forex market, yana dealing ne da macro fundamental. Idan aka ce macro fundamental, abin da ya sa muka ce macro, saboda kamfanonin nan duk suna ƙarƙashin ƙasa ɗaya ne, sai har sun yi functioning yadda ya kamata, watan kamar yadda Turawa suke cewa wato productivity, sai sun zama productive, su samar da abubuwan da ya kamata kafin ƙasar ma ta yi ƙima a idon duniya. Ta ya ƙasa za ta yi ƙima a idon duniya? Sai ta tsaya da ƙafanta, ta ciyar da kanta, kuma ta fitar da ragowan abubuwan da ta samar a ƙasanta zuwa ƙasashen ƙetare, wato zuwa ƙasashen waje. Ta sanadiyyar haka za ta shigo da kuɗaɗen ƙasashen ƙetare zuwa gida. To ta hakan zai sa kuɗin ƙasar ya ƙara daraja, sannan kuɗin ƙasashen duniya, more especially kuɗin da ake amfani, kuɗin da aka fi ta'ammali da shi a duniya, wato dollar.